Kamen Gazali Abdou Tasawa, wakilin DW Hausa a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar, na zuwa ne biyo bayan fitar wani rahoton bidiyo kan mawuyacin halin da wasu 'yan gudun hijirar Najeriya ke ciki a birnin Yamai. Rahoton, wanda ya jawo hankalin jama'a, ana ganin bai yi wa hukumomin mulkin sojan Nijar daɗi ba. Bayan sauraron ƙarar da aka gabatar a kansa a gaban alƙali a kotun birnin Yamai, an tasa ƙeyar Gazali zuwa gidan yarin birnin a yammacin ranar Juma'a 23 ga watan Janairu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Nijar suka saki Ali Soumana, daraktan jaridar Le Courrier, bayan an kama shi a ranar 8 ga Satumbar 2025. An kama Ali Soumana ne biyo bayan wallafa wani rahoto da ke nuna zargin shigar wasu manyan jami'an gwamnatin mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani, ciki har da Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine, a cikin wata badakalar fataucin taba sigari. Wannan ba shi ne karo na farko da ake kama 'yan jarida a Nijar ba tun bayan da sojoji suka karɓi mulki a ranar 26 ga watan Yuli na 2023 ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani. A cewar wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya, a shekarar 2025 kaɗai hukumomin Nijar sun tsare 'yan jarida 13, inda akasari aka tuhume su da yaɗa labaran ƙarya, yin barazana ga tsaron ƙasa da kuma zargin haɗa baki wajen cin amanar ƙasa. Ana danganta waɗannan tuhume-tuhumen ne da wata doka da aka yi wa gyaran fuska a watan Yunin 2024, wadda ta faɗaɗa ikon hukuma wajen hukunta masu aikin jarida. A ranar 1 ga watan Nuwamba 2025, hukumomin mulkin sojan sun kama wasu 'yan jarida shidda a birnin Yamai, ciki har da Musa Kaka, wakilin gidan rediyon RFI a Nijar kuma shugaban kafar talabijin ta Sarauniya. Daga bisani an saki Musa Kaka tare da wasu biyu daga cikin waɗanda aka kama, yayin da ake ci gaba da tsare sauran har zuwa yanzu. Haka kuma, a watan Mayun 2025, an kama 'yan jarida uku na gidan rediyon Sahara da ke jihar Agadez, ciki har da Hamid Mahmud, wanda a wancan lokaci shine wakilin Muryar Amurka wato VOA Hausa. An tura biyu daga cikinsu zuwa gidan yarin Kolo kafin daga bisani a saki ɗaya. A watan Satumba na wannan shekarar, wata kotun Nijar ta yanke wa fitaccen ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmayar farar hula Hassan Zada hukuncin ɗaurin watanni 30 a gidan yari. Wasu fitattun mutane da suka fuskanci tsangwama daga hukumomin Nijar sun haɗa da Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens wanda ya shafe sama da shekara guda yana tsare, da Samira Sabou, fitacciyar 'yar jarida kuma blogger a ƙasar. Haka kuma, wakiliyar BBC a Nijar, Tchima Illa Issoufou, ta fuskanci barazana da ta tilasta mata ficewa daga ƙasar tare da wasu 'yan jarida da dama da suka shiga irin wannan hali. Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa kamen na Gazali Abdou Tasawa ya sake jaddada mawuyacin yanayi da barazanar da 'yan jarida ke fuskanta a Nijar, tare da nuna yadda 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin gudanar da aikin jarida ke ƙara taƙaita a ƙarƙashin mulkin sojan ƙasar. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.